To jama'ar Ghana, manyan mata na Ghana, ga wata sabuwa fa, wata 'yar sari ta ƙara ɓullo muku da manya-manyan kaya na manyan mata. Wannan jigida ce ta sirri, jigida ce ta manyan mata. Wannan jigida sai wance da wance. Ga ta nan, wannan jigida tana da kyau, tana da inganci. Sannan ne ga wannan hayaƙin na mujallabar kairi. Wato hayaƙin mujallabar kairi hayaƙi ne mai kyau. Wato aka ce wannan hayaƙi yana da kyau sosai, haɗi ne na malamai. In kika turara shi a gaban ki, mai gidanki ya kusance ki, in Allah ya yarda za ki samu babbar kyauta. Yana sa rikicewa namiji, yana sa ya zauna, ki zauna a zuciyarsa ko yana tare da wata mace ke ce a ransa. Sannan ne ga zinaren haɗi. Shi kuma wannan haɗi ne yana da kyau sosai. Haɗi ne na mallaka, shi ma na jan hankalin namiji. A ciki akwai wannan abin sirri ne na matsi, akwai wannan tsimi, akwai ke da kishiya sai kallo na matsi, akwai wannan na shafa a ƙasan mara. Sannan ga tukunyar daɗi. Wannan shine sirrin tukunyar daɗi. Tukunyar daɗi kenan ta manyan mata. Ita ma sirri ne na ƙara ni'ima da mallaka da sha'awa da jan hankalin namiji, yana ciki. Sannan ga na ƙarfin maza, wanda wannan yaji ne gagara badau dakan maza. Wannan zaburi ƙara ango, ba maganar kasala. Za su sa ma namiji ƙarfi kamar matashin doki, za su sa ya daɗe ƙwarai yana jima'i da mace. Sannan ne ga kuma wannan. Shi kuma wannan abinci ake sawa mai gida. Wannan shi kuma shine ƙyallen nasara. Shi kuma ana ɗan shashafa shi a gaba, a wanke gaba da shi. Wannan ma na matsi ne. Mallaka ce shi ma sadidan, yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ga wannan ɗan sihiri, zobe ne. Wannan sirrin zobe da mace za ta sawa yana da kyau, ko a sa shi a gashi ko ƙasan fulo, shi ma na mallaka ne. Zobe duk mata sun san shi, suna mugun son shi, yana da kyau. Sannan ga liya-liya bindin doki. Shi kuma na gashi ne wanda ke sa tsayi da baƙi da walƙiyar gashi. Yana da kyau ƙwarai da gaske, shi ma na gashi ne. Sannan ga ƙarshen matsala. Shi kuma sirrin ƙarshen matsala kun sani sirri ne wanda duk matsalar ki ko lalurar ki ko kuma rashin jituwar ki da mai gidanki a gidan aure, in kika yi amfani da ƙarshen matsala kin zo ƙarshen ta. Sannan ga wannan sirri na 'yan kasuwa, na buɗin kasuwa ne, yana da kyau ƙwarai da gaske wannan sirri. Sannan ne kuma ga gari. Wannan garin shi kuma na yau ne fa. Wannan na yanzu ne fa kai. Yana da kyau shi ma. Sannan ga zumar nan. Zumar nan ta ɗanɗana haukaci. Ga ta nan, ita ma tana da kyau sosai. Ga kuma taƙadarar humra. Taƙadarar humra ƙamshinta kawai ake so namiji ya ji, insha Allah kin gama da matsalarsa. Ko mijinki ko saurayinki, in kika shafa wannan humra, za ki ga yadda namiji ke hauka akan mace. Ga wane Alhaji. A tsaye mace za ta tashi ta shanye shi, kina zuƙe shi, insha Allah a ranar bakin mai gida bai rufuwa. Sannan ga mai jama'a. Shi kuma magani ne wanda yake sa farin jini, karya sihiri, neman mijin aure, kwarjini da kuma karya tambaya, ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya, yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga wannan bujen ki shakaf. Yana ƙara mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, yana sa mallaka da jan hankalin namiji, yana da kyau. Sannan ga Sudani soap, shi kuma na kama ruwa ne, yana maganin infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa. Ga turaren tsuguno gyara amarya, shi kuma yana sa mace ta ji ta normal da daɗi da komai. Za ki saci namiji, za ki ga yadda ake ihun maza. Sannan ga kin fi budurwa uku daɗi. Ke kaɗai za a haɗa miki daɗin budurwa uku, kin ko ga ai ba a magana. Sannan ga wannan gumbar. Wannan gumba ce, tana da daɗi, tana da aiki. Ga daɗi ga aiki. Ga kuma gigita shi. Gigita shi, tsimin gigita shi. Ai ko za ki gigita shi in kika sha wannan. Ga ko da kuɗinka. Wannan sirri mai suna ko da kuɗinka sai da rabonka yana da mugun kyau. Gari ne daka na ƙwarai na musamman. Ga ci da kaza. Ga ci da kaza 'yar uwa. Ainihin ci da kaza sabon haɗi kenan na manyan mata. Kai matan Ghana fa, ai daɗa matsalan ku ta zo ƙarshe. Masu buƙatar mallaka ko 'yan mata farin jini. Ga wannan ɗungurungum sirrin mara. Wannan na kawai dai ku bari ku tuntuɓi likita ya muku bayani. Yana da kyau ɗungurungum sirrin mata da 'yan mata masu aure da 'yan mata masu aure da mara aure duka za su yi amfani da shi. Ɗungurungum kenan sirrin mara. Sannan ne ga sirrin mata. Wannan sirrin mata daɗin kowa kenan. Yana da kyau sosai, shi ma wani sirri ne da ya shafi abubuwa daban-daban. Ga shi nan. Sannan ne ga kuma wannan Sudanese. Mata ai kun san wannan saboda sirri ne na ƙwarai na musamman. Mata da yawa sun riga sun san aikinsa. Ku gwada ku sha mamaki. To matan Ghana,